Mutane takwas ne suka jikkata sakamakon masifar hatsarin mota da suka fuskanta. Wannan al'amarin ya afku a mazaban Asawase da ke gundumar Asokore Mampong a nan jihar Ashanti. Shaidun gani da ido sun ce wata motar fasinja mai kirar Over ne da direban ta rasa ikonta sakamakon matsalan birki da ya fuskanta, hakan ya sanadiyar hatsarin.
Sunana Yakubu Abdullahi. Na fito gida zan je wurin aiki. To, na gangaro ina zuwa, na kai daidai Sajin Bawa. She na ji lore na busa. To, yanda yake busan nan, she na ce no. Barin waiwai baya na duba. Na waiwaya na ga lore ne ya fito bisa sadin BP yana gangarowa. To, yanda ya yin na, she na baude. To, baude wanda na yin na, ina kallon mamakin Allah. To, shi na lorin nan da kanshi, inda ce zai bi kan lane shi ne, da zai buga bayan lori kan da za su gari ne. To, lorin da kanshi ya ji tsoron shi ya doki sakiya, yana duban sakan an ya buɗe mai. To, so lucky akwai wani police ya park wani lore gefe. To, police da ya park lorin nan, gaskiya shi ya kara ma bar anyan ya close. Don yana yi su wani old Land Cruiser ne, wai gidan Boba shi gidan polisan nan, wurin shi wannan police na yake. So shi ya kara ma bar anyan nan ya close, accident na ya wannan happen nan. So shi da ya shiga a daidaita kamar uku, amma asas now a daidaita kamar biyu wanda lorin ya iya ya hau sosai. Mutane da suka ji, at least mutane kamar wurin bakwai dai waɗanda na ga an wuce da su hospital kenan. Mutane kamar bakwai zuwa takwas dai, domin an ji ciwo. Ji ciwon da aka yi na fargaba ya sa ba mu ya mun mai wani hospital za a je da su, don ana yadda za a yi so a fabi rai ne, domin abin da yake akwai kenan. Polisin nan da ya je gaba, maimakon polisin nan da ya je gaba ido na kai, ya kamata da zo ya saya don shi create abin nan. Da ya je park can ya san kamar ba kowa, ba ido kan shi, she move. So wannan police na kaga accident nan, shi ma ko ba shi ya create ma ba, amma tun da as a peace officer kana da anya da ka saya ka duba abin da ya happen, kuma bai iya saya ba ya move, wake gwada cewa bai iya aikin shi ba. Abin da ya sa muka yi magana kenan.
Sai dai ko babu wanda ya rasa ransa, amma dai hukumar 'yan sanda ta ce ta fara aiwatar da bincike bisa wannan.